Mu ne shugaban tsaro, mu ne duk wata ƙarfawa na gwamnati mu ne muke da ita. Makokoron gwamnatin gaba ɗaya na hannunmu. Amma har aka bi aka kai aka koma ba abin da aka iya yi. Ba wani abin da gwamnati ta iya yi, haka ta ƙyale lamarin nan. Yanzu kuma ka zo kana expecting wai wanda ba ɗan yankin ba, kana azazzala mishi ko shekara ɗaya bai yi ba ka ce wasu ya gyara maka yankinka. Ta ina zai saurare ka? Ai ya kalle ka ma zai ce wannan bai ma da hankali. Ko ba haka ba? Saboda duk damar da muke da shi mun yi watsi da shi. To yanzu idan suna da dama za su koya muku yadda ake mulki. A inda mulki ne sun fi biyawa. An bayyanta? Za su koya mana yadda ake wa? Yadda ake mulki. Mu kuma abinmu da mukaman kawai. In banda mukamai menene a arewa? A komai. Shikenan kawai wane ya an bashi minista, wane ya zo ya fadanci an bashi kaza. Shikenan kawai an bashi SA. Ba mu da wani abu da ya rage kuma a arewa. Kasuwancin ne ya lalace. Ilimin ne yanzu gashi nan duk ana bin mu ɗaya bayan ɗaya makarantu ana koran mutane ba sa karatu. To yanzu me ya rage arewa? Shaye-shaye ne duk an ban matasan mu. Bangan siyasa ne duk mu ne. To ka gaya min me ya rage arewa? Yaushe arewa za mu dawo mu yi hankali? Kullum wannan nasiha ake jan hankalin mutane, ake jan hankalin matasa ake. Mu fa ba mu da wani aiki sai in zaɓe ya zo shikenan wa mu. Shikenan wane muke so, wane muke ƙauna ya zo ya ba mu wane ne. Duk wannan shine abin da ya rage a arewa. Amma je ka kudu tuni sun yi nisa a harkar technology, a harkar duk wani abin da ka sani na ci gaba, yan kudu sun yi nisa. Amma mu fa har yanzu da sauranmu akwai matsala. Yanzu ko harkar media nan, yan kudu tuni sun yi nisa ta wannan harkar media, da yawa wani su sun zama miliyoniya ta wannan harkar media. Mu fa sai iskanci kawai mala. Mutum zai sa datan shi yi iskanci ba sisin da zai samu. Ko ba haka ba? In banda ma zagi da zai je jawo da reni da addininsa da zai jawo kaskanci ba abin da yake yi. Yan kudu ko komedi za su yi sun san komedin da zai amfana mutanensu. Mu kuma fa da kaga an biyo yaro ya yi sata, yanzu kwanan nan wani yaro fa aka ɗauko fa yana nan yaron duka bai wuce shekara 7 ba. Yaron da aka ɗauko shi wai aka saka shi harkar daba. Yana kwaikwayon wani ɗan daba. In ka ga yadda yake magana yaron nan sai ya baka tsoro. Ko ba haka ba? Haka aka ɗauko shi ana haskawa. Wai da suka ga an dame su sai suka ɗauko yaron sai suke ba shi wani abu yana haddacewa. Wai an ce kai kaɗai ne ɗan daba, sai ce a an ce wai kai ɗan daba ne, sai ce sai jawo hadisin manzo Allah. Wal kalimatu, in ka je wanda ma yayi editing din ma bai iya ba, kowace gaba sai an faɗa wa yaron sannan a yanke sai a haɗa. Sai an ce mishi wal kalimatu, sai ce wal kalimatu, sai a datsa wajen, sai a sake haɗa tayyibatu, zai ce tayyi, sai a sake datsa. A ce to kun ga yaron ashe ba wai iskancin ka da ya sani ba, ya san addini. To inda gaske addinin za a koya mishi, a bashi tsari na addini, a mai shiga ta addini. Yaran mu in suna ganin wannan shikenan sun gama da mu. In suna ganin wannan dabancin shikenan sun gama da mu. Wannan ita ce abin da arewa ta ci gaba. Kowa gaba? Ba abin da muka ci gaba sai kallon labari na. Shi labari na ɗin har yanzu ya ke kare. Mutane in gaya maka kowa ya ruɗe labari na kai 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 kai. Yan kudu sun yi nisa. Ko haka ba? Yan kudu sun yi nisa. Amma arewa fa har yanzu ba mu waye ba. Inda muka fi wayewa zagin malamai, zagin shugabanni, reni, hassada, kyashi. To wannan shine babban ƙwarewan ɗan arewa. To ba an samu matsala ba? Maula ba haka ba ne? Shi kenan. Ba wanda ta bari. To saboda haka mun yana roƙo Allah ya shirye da mu. Wannan dogon suman da muka yi Allah ya sa mu farfado. Amma fa muna gaya muku za a koya muku hankali. Yawa, an ba ku iya mulki ba yanzu a nuna muku yadda ake mulki. Gobe in wani ya samu mulki sai ya sayar da zai yi. Wannan kawai shine abin da muke fata. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shirya da shugabanninmu, ya ɗora hannunsu akan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Mu kullum abin da muke shine mu musu addu'a. Ba batun maganar tsinuwa, inda aka yi ba daidai ba mu yi nasiha mu ce a gyara. Idan sun gyara fa lillahi alhamdu, idan ba su gyara ba dama Allah bai kallafa mana dole sai mun sa sun gyara ba.
Iyaka mu fito mu wa mu faɗa, ko ba haka ba? Da kansu suna cewa da mun kasance ƙarami babba yakan danne ƙarami. Aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarin da dole duk wanda ya danne ƙarami za a kwato masa haƙƙinsa ta ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya. Suka ce da muna shan giya, muna cin dukiyan junanmu, musulunci ya hana. Da mun zo muna yin abubuwa wanda yake dai kana kallo kai ka san wannan tsarin in ba dabbobi ba bai kamace mutane da shi ba. Duk manzo Allah zai same su akan wannan, ya dawo da su kanwa, ya dawo da su kan hanya. Wanda ya je karanta adab zai ga irin abubuwan da suke kai a da, daga baya ya zo ya dawo da su kan abin da ya kamata. Jeri jeri, aya bayan aya Allah ya saukar. Ya zo ya same suna cin dukiyar ƴan uwansu bisa zalunci. Allah ya ce bai halatta ba, la ta'kulu amwalakum, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kar ku ci dukiyanku tsakaninku ta hanyar ƙarya. Haka musulunci ya zo ya same su. Duk annabi ya zo ya dawo da su kanwa, kan tafarki ɗaya. Wa da'ahum ila al-islam fa aslamu. Duk ya zo ya kira su zuwa musulunci, gaba ɗaya suka wa suka musulunta. Wasaru tahta rayatin wahida, sai suka dawo kan tuta ɗaya. ولهذا قال تعالى, da haka Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da kuka kasance da makiyan juna ne, ba kwa ga maciji, sai Allah ya haɗe kanku, ya haɗe zukatanku da kalma ɗaya. Kuka wayi gari cikin ni'imar Allah kuna yan uwa, a da kuma ku ba yan uwa ba ne. Musulunci ya zo same su akan wannan, ya zo ya haɗa su akan abin da ya fi alkhairi na rayuwarsu. Daga nan kuma musulunci ya ci gaba da ɗauki ba da. To in ka ɗauki wannan gabar zai nuna maka cewa ashe musulunci bai yi nasara ba sai da ya haɗa kan mutane. Kaga to ba radda za a yi nasara sai ran da ka yi haɗu. Ka daina tsammanin cewa wasu ƙungiya can in sun ɓangare sun je sun kafa shari'a ko sun ce za su sa addini ya ci gaba, babu inda za ku je. Wayannan ɗin dai da aka ki haɗa kai da su, su za su yaƙe ku. Ma'ana kafirai ba su da lokaci da za su bata akan ku su yaƙe ku. A'a, wa'inda kuka raba kai, kuka ki haɗa kai da su, su ne kuma za su dawo su yaƙe ku. Me hikimar da ya sa manzo Allah ya yadda ya tafiya da munafukai tare da ya san illarsu, amma ya ƙi yadda ya ce na ware ku ba ba ku? A'a, tare ake zuwa yaƙi, tare ake zuwa, sai in sun ware kansu shikenan. Amma tare ake fita jihadi, tare ake sallah a masallaci da su. Har ma Huzaifa cikin sahabban manzo Allah ya ce annabi ya gaya man sunayen munafukai guda 70 a cikin sahabbansa, ya ce kuma kar in faɗa wa kowa, ya ce din na san su kuma na san sunansu. Annabi ya ce, Huzaifa ya ce mun yi sirri da manzo Allah, domin shi wannan sahabi Huzaifa ana mishi lakabi da sahibu sirri Rasulillah, shine ma'aboci sirri da duk sirrin da annabi zai da shi yake yi. Duk sahabbansa ba wanda annabi ya yi sirri da shi kamar sa, dan yafi kowa riƙe sirri. To shine annabi ya kira sa ya ce wani da wani cikin sahabbaina munafikai ne, sai da ya lissafa mutane ɗiɗiɗi har 70. Kuma annabi bai taba cewa kar a yi addini da su ba, tara aka yi saboda in aka ware su to za a samu matsala. Barin su don a yi addini da su ko da munafikai ne din su, to ya fi sauƙi sama da wa a ce kan musulmi a rabe yake. Haka har annabi ya rasu, Huzaifa bai faɗi ba sunan ko mutum ɗaya ba. Har aka zo khalifancin Sayyidina Umar, Umar ya zo ya samu Huzaifa ya ce masa, mun ji labarin manzala ya gaya maka sunayen munafikai guda 70, da Allah ko za ka gaya mana? Sai ya ce sirrin manzo Allah zan gaya muku? Ya ce wallahi ba zan gaya muku ba. Sai ya ce to kama alfarma ɗaya, ko da ba za ka gaya min ba, ka gaya min ni dai Umar ina cikin su ko ba na cikin su. Sai ya ce to zan iya ma wannan alfarman, kai Umar baka cikin su. Ya ce shikenan, magana ya kare. An fahimta? Ko da je bai ji sunansu ba, amma shi dai tunda ya san sunan shi baya ciki, to shi dama damuwarsa ne ya gane sunansa yana ciki ko baya ciki. To kaga tare da tara munafakan da ake tare da su a wannan lokaci, haka aka yi addinin tare da su din. To bai yiwuwa a ce wai tafiya za a yi tafiya ta addini wai Sai an tsarkaka 100%. Akwai lokacin da in kuna son ku yi nasara, sai kun haɗe kai da mutanen da ba ma kwa so ku haɗa kai da su, ba don kuma saboda a cimma wata mas'ala, matsaya guda ɗaya. In ba haka ba za ku yi nasara ba. Domin idan kun ɓangare, to daidai lokacin ne makiya za su zo su yi amfani da wa'innan ɗin da kuka ce ba za ku haɗa kai da su ba, sai a haɗe a yaƙe ku, kuma su ba da sirrinku da duk wani target da za a iya samu don cimma nasara a kanku. Shine matsala kawai. To kaga akwai bukatan mu tsaya mu nazari da kyau cewa musulunci ba zai taɓa ci gaba ba, ko ba za mu taɓa samun fawa mu dawo da daular mu ko ƙarfin mu na musulunci ya dawo zuwa hannun mu ba, har sai ran da muka wayi gari aka dawo aka haɗe kai. In dai mutum ko ya kira sunan kanshi musulmi, to mu haɗa kai da shi don mu kawo ƙarshen maƙiyan mu, su ne kafirai. Na'am.